أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matsala ta ido, ta ido. Akwai glaucoma, matsala ta ido wanda zai zamanto kaga jini ya daskare ya taru a idon mutum, ko kuma mutum ya riƙa gani hazo-hazo, ba a tabbatar da cewa ga abin da ke cikin idon ba. Idan ya zamanto an tabbatar masa akwai hakiya ko akwai yana ko akwai wasu abubuwa, to wannan sai dai ya je asibiti. Amma in dai abin da ya shafi taruwar jini ne, kaga wani ido ya yi jajawur kamar an zuba barkono, ko kuma kana kallo kana karatu baka ganin abin da kake gani garara garara, amma kuma ba hazo ba, yana ba ne, ba komai ba ne a idonka. Sannan rigakafi ne wannan abin da za a faɗa akan abin da ya shafi ƙarfin ido idan kuka haɗa. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tila Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tafi mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke neman ƙarin magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira. Allah shi datar da mu. Rigakafi ne ga ƙwarin ido da hasken ido da sa ido ya washe ya fari. Kullum mutum ya haɗa ya sha kofi ɗaya kafin ya karya, zai yi mamaki da ikon Allah. Abubuwa uku ne za ka haɗa ko za ki haɗa ki amfani da su. Duk yanda idon ki ya ja, duk inda idon ki ya canza kala, idon ka ya canza kala, kai wannan haɗin cikin yarda Allah. Menene za a haɗa? Abu biyu zuwa uku. Da farko za a samu kokumba, gurji, za a samu albasa ɗanya, sai lemun zaƙi. Su kenan. Zan haɗa muku haɗi na kwana ɗaya wanda ana gama haɗa shi za a sha. To wannan haɗin za ka riƙa yi kullum, kai sati 2 kana yi. Kokumba mun babba ce a raba ta biyu, idan madaidaiciya ce guda ɗaya za a yayyanka ta. Albasa idan babba ce a kasa ta uku a ɗauki kashi ɗaya, idan ƙarama ce a kasa ta kashi biyu a ɗauki kashi ɗaya. Sai a yayyanka kokumba, sai a yayyanka albasa, sai a wanke su, sai a samu blender sai a zuba su, sai a samu ruwa kofi ɗaya wannan da rabi a zuba a blender, sai a blending ɗinsu a markaɗa su. Idan an markaɗa su sai a tace ruwan kawai ake so. Idan an tace ruwan a kofi sai a samu lemun zaƙi sai a raba shi biyu, sai a matsa rabi a ciki, sai a juya, sai ka riƙa ɗauka kana sha kamar juice, ko ki riƙa ɗauka kina sha kamar juice. Wannan haɗin kofi ɗaya kenan. Idan za ki ƙara yi haka za ki gobe, jibi in za ki ƙara yi haka za ki. Banda lafiya da zai ƙara maka a cikin jikinka da kuzari, in dai abin da ya shafi ido ne. To ku haɗa wannan. Ina muku fatan alkhairi. Idan an haɗa an ga yayi, a sanar da wasu domin su ma su haɗa. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mu haɗa a makon ma'asala.